Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai ya bai taba ganin Allah har ya bar duniya. Masu cewa annabi ya ga Allah kiri da muzu ba su da hujja, ba su da dalili. Dalilai ƙarfafa daga Qur'ani da sunan manzon Allah, duk abin da suka tabbatar, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta zuwan sa Mi'raji ba wai ya ga Allah ba ne. Allah ya bashi salloli, ya ji sautin kamar da annabi Musa ya ji, amma bai ga Allah ba. Ko Nana Aisha ta tambaye shi tace, ya Rasulullah, an ce ka ga Allah? Ya ce a'a, bal ra'aytu nuran. Yace na dai ga haske amma ban ga Allah ba. Haske ya gani sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabi Musa ma Allah ya ce masa lan tarani walakin lan tarani walakin inzur ila jabalin fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ba ka iya gani na ba, amma dai sa idon ka kan dutsen nan. Fa dutse ne, namijin dutse, yace ka duba, in dutsen ya tabbata yana nan a dutsen sa, to lalle zaka iya gani na. Shi yasa Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa karra Musa sa'iqa. Hasken Allah ya fara bayyana a wurin, nan take dutsen sai ya zama miƙaƙƙe, ya zama ƙura, duk ƙarfinsa ya zama ƙura. Annabi Musa shi ma bai iya jimriya ba, duk ba abin da ya gani banda hasken da ya fara ƙulla. Fa karra Musa sa'iqa, annabi Musa shi ma ya faɗi suma.